أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, musamman wannan gari na Nijar da muka bakunta. A cikin sanarwarmu mun yi sanarwa cewa insha Allahu rabbi za mu zo garin Yamai da Damagaran. To saboda yanayin aiki da kuma tarurruka da muka yi a nan garin, ba wato damar ba za ta bamu samun zuwa wannan gari na Damagaran Zandar ba kenan. Ina roƙon afuwa da kuma yafiya ga mutanen Zandar. Na ga kiran kuna ta kira, yaushe za mu shigo, yaushe za mu shigo. To ina neman a gafarta min, a yi min afuwa, abin da ya fi ƙarfi na. Na so a ce gaskiya na hallara ɗin kamar yadda muka alƙarwanta, to amma hakan kuma ya ci tura. Akwai aiki da yake jiran mu a gida, ga kuma aikin da muke a nan ɗin, abin da ya kawo mu har yanzu Allah subhanahu wata'ala bai sa mun kammala ba, wanda zai ɗauke mu nan da kusan kwana 5 muna yi. To dama a irin wannan yau ko gobe ne muka sa lokacin da ya kamata mu zo Damagaran ɗin, amma insha Allahu rabbi za mu yo takanas daga Najeriya zuwa Damagaran. Wannan tafiya ce taku ta musamman insha Allah. Shine muke roƙon afuwa da gafara ga mutanen Damagaran. Amma kafin mu tafi ɗin, kamar yadda na alƙarwata muku, duk abin da kuke buƙata za ku iya mun magana, kuma insha Allah rabbi wannan mai sauƙi ne, za a iya tura muku, kamar wanda yanzu har an riga an tura ma wasu ma da dama abubuwan da suke buƙata. Insha Allah muna ne nan dai a Yamai ɗin kamar yadda muke, muna ci gaba da ayyuka da sauraron al'umma da kuma wato ganawa da duk wanda ya kamata. Kun san ɗan jarida, so idan ya shigo wani lokaci aikin sai ya kacaɓe masa, ya masa yawa. Insha Allah rabbi a yi mana afuwa, wannan ban haƙuri ne ga mutanen Damagaran. Su kuma mutanen Yamai, yadda kuka karɓe mu, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka muku da mafificin alkhairi. Muna nan dai har yanzu a cikin garin Yamai ɗin, a nan da kwana 5 ko 6 ma muna nan ciki kafin dai mu kammala abin da muke insha Allahu. Kamar yadda muka sanar, duk wanda yake buƙatar da zai mana magana, ga lambar mu nan ta Nijar ɗin wadda zai iya kiran mu kai tsaye. Ita kuma ɗaya lamba ta Najeriya, wannan sai dai a yi mana WhatsApp, saboda mutanen gida ba za su iya samun mu ba sai dai ta WhatsApp. Muna miƙa gaisuwa ta musamman da jinjina ga al'ummar wannan gari da wannan ƙasa ta Nijar gaba ɗayan da kuke nuna mana soyayya, kuma Allah ya bar mu tare. Allah kuma subhanahu wata'ala, yanda kuka amince mana, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ma ya amince muku. Yanda kuke jin daɗin magungunan da muke baku, roƙon mu duk inda mutum yake Allah ya warkar da shi, da wanda ya anshi magani wajen mu da wanda kuma muka faɗa ya haɗa, dukkan mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya warkar da duk marasa lafiyar mu. Allah ya mana albarka, ya sa abin da muke shi a cikin mizani. Ma'assalam.